Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Ɗaukin da Shamsuddin yake yi na ganin Yasir mai girman gaske ne, idanuwansa na mararin ganinsa da gasken gaske. Bai samu cikakkiyar nutsuwa ba har sai da suka shiga gidan Yallaɓai Anwar. Bayan baba mai gadi ya fara cin karo da shi, Yasir ne na biyu wanda ya manno da gudu tamkar wani yaro ya fada jikin Dini A, cike da shauki da murnar da ke tasowa daga zuciyarsa zuwa gangar jikinsa. Dago shi daga jikinsa ya kura masa idanu yana murmushin ganinsa kafin ya sake mayar da shi tsakiyar kirjinsa ya kankame shi sosai. Cikin shauki yake ambatar, "I miss you, my boy, na yi kewarka." Yasir ya lafiya jikin Shamsuddin sosai yake jin ƙaunar mutumin a zuciyarsa saboda yadda yake matuƙar son sa tamkar shi ne ya haife shi. Yakan sha mamaki wajen yawan nuna masa ƙauna da yake yi da bambanta su da 'yan uwansa. Amma Daɗi da Ummi suna yawan faɗa masa cewar Shamsuddin ba bambanci yake nunawa ba, kawai dai Allah ne ya ɗora masa ƙaunarsa fiye da sauran 'yan uwan nasa. Kuma daman ko a cikin yaran gidan gaba ɗaya Yasir ya bambanta da su ta fannin abubuwa da dama, sannan Yasir yana da saurin shiga zuciyar mutane. Bayan gama gaishe-gaishen yaushe gamo, duk suna zaune a babban falon gidan, 'yan samarin sun baibaye shi. Amir na kan cinyarsa yana yi masa hira. Daidai wannan lokacin Ummi da Asiya suka fito da kayayyakin abinci domin jerawa. Dini ya ɗago idanuwa ya yi gama da Asiya, ƙirjinsa ne ya yi bala'in dokawa kamar zai rufto ƙasa. Ita ɗin ma wani kallo ta jefe shi da shi tana tuna abubuwa da yawa a kansa da suka shuɗe. Ko cikakken kallo bata ƙara yi masa ba, ta dare kayan da ke hannunta ta juya da hanzari ta bar falon. Domin ganin fuskarsa kaɗai ya saka ta tunawa ita ɗin mai laifi ce a wurin Allah, laifi kuwa babba ba ƙarami ba. Shi kansa Dini kasa haƙuri ya yi sai da ya dubi Ummi cikin mamaki ya tambaye ta, "Madam, dama har yanzu Asiya tana zaune a gidan nan?" Ummi ta yi murmushi tana duban ragowar aminan mijin nata da suke zaune zaman jiran mijin nata, ta mayar da hankalinta kan Shamsuddin ta bashi amsa da faɗin, "Har yanzu tana nan Shamsuddin, babu inda ta je, domin Asiya mace ce mai tsananin riko da amana. Har yanzu tana riƙe da amanarka har ma da wasu amanonin da kai kanka baka san da su ba." Dukkaninsu suka zuba mata idanu jin abin da ta ce, amma sai ta maze ta bi su da murmushi kawai. A can asibiti kuwa tsawon mintuna 5 kenan Dr. Mansur tsugunne a gaban Daɗi ya zuba masa idanu yana kallonsa. So yake yi Daɗi ya yi magana akan abin da ya farta masa, amma bakin Daɗi ya yi gum sai wani kallo yake masa mai tayar da hankali. Cikin tashin hankali Dr. Mansur ya girgiza Daɗi don a zatonsa ko ya kurumce ne ko kuma ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa a dalilin jin farcinsa. Dadi ya bi shi da ido kamar wani zararre. Dr. Mansur cikin ruɗewa da gigi cewa yake ambatar, "Yallaɓai Anwar, ka ji abin da na ce kuwa? Kunnuwanka sun ji farcin magana ta kuwa?" Dadi ya girgiza kansa kamar wani dolo alamar bai ji ba, kuma yanayin shi ya nuna yana buƙatar Dr. Mansur ya sake maimaita masa rikitacciyar maganar da ya faɗa. Cikin wani irin ƙarfin hali da juriya da miƙa kai ga komai zai faru sai dai ya faru, Dr. Mansur ya kalli Daɗi ido cikin ido ya sake furta magana da cewa, "Na rantse da girman Allah mahalicci na, mahaliccinka, mahaliccin kowa da komai, jinin Yasir, Aslam da Mukarram duka ba naka ba ne. Ma'ana dai kiyasi ya nuna ba kai ne mahaifinsu ba, ba kai ne ka haife su ba, ba kai ne ka ɗiga abin da aka samar da su a mahaifar madam ba." Dadi ya yi wani irin murmushi wanda bai taɓa yin irinsa a rayuwarsa ba, murmushin da ke nuni da tsantsar takaici da maɗaukakin baƙin ciki, kafin ya dubi Dr. Mansur da idanuwansa juyayyu, tsabar masifar da ya samu kansa a ciki. Cikin dakakkiyar murya yake duban Dr. Mansur sannan ya ce, "Idan ba ni ne na haife su ba, to ubanka ne ya haife su?" Dr. Mansur bai ji zafin maganar Daɗi ba, saboda ya san hakan zai iya faruwa. Ya sani tilas Daɗi ya kaɗu da jin wannan ɗingimemiyar maganar, wadda bai taɓa zaton za ta wanzu a duniyarsa ba. Shi ma murmushin takaici ya yi sannan ya kuma duban Daɗi, wanda kamanninsa gaba ɗaya sun sauya a lokaci guda. Girgiza kansa yayi ya ce, "Kamar yadda ba kai ne mahaifinsu ba, haka nan ba ubana ne ya haife su ba. Da ni da kai duk ba mu san wane ne ya haife su ba, amma madam ta sani, kuma ina maka tabbacin akwai abubuwan da zaka ji daga gare ta wanda ni kaina har yanzu ina tsananin mamakin su. Saboda su kansu yaran akwai abubuwa mabambanta masu nauyi a tsakanin su su ukun. Amir ne kawai bani da tabbaci a kansa tunda bai shigo cikin aikin ba." Yana sauke maganarsa Daɗi ya kai masa wani wawan mangari da ƙarfi a bakinsa.
Kafin ka ce me, jini ya wanke gaban farar rigar da ke jikin Dr. Mansur saboda fashewar da bakinsa ya yi. Dr. Mansur ya hantsila da baya ya faɗi. Tuni Daddy ya miƙe a firgice, ya bi shi ya danƙo shi, ya haɗa shi da bango, ya yi masa wata muguwar shaƙa. Cikin zare idanu da fitar daga hayyaci, Daddy ya lailaye wani mugun ashar da rabon da ya yi shi har ya manta yawan shekarun. Ba kowa ya danna wa ashar ɗin ba sai Dr. Mansur, wanda tsananin zafin shaƙa ya sa tuni ya fara wani irin kakari mai bala'in wahala. Idanuwansa kamar za su faɗo ƙasa saboda fitowa. Ya ce, tun da nake a duniya ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci kamar ka ba. Idan duk duniya za ta haɗu, ban ga wanda ya isa ya sa na yafe maka ba. Me na yi maka rayuwata da za ka bi ni da irin wannan sharrin? Wane ne ya baka kwangilar gigita rayuwata da duniyata? Wace irin dukiya aka baka domin ka sa na yi mutuwar tsaye? Wallahi na rantse da girman Allah, ko numfashi na zai kare sai na ba haƙƙina akan sheganta mini ‘'ya'yana da ka yi. Ka illata min zuciya, ka saka wa ruhi na taban da ba zai goge ba har abada. Dr. Mansur, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba. Duk waɗannan kalaman cikin fitar hayyaci Daddy yake furta su. Kwakwalwar kansa tafasa kawai take yi, ilahirin jikinsa na mazari da karkarwa, idanuwansa tamkar su faɗo ƙasa saboda azabar tashin hankali. Ya tabbatar lokacin mutuwarsa ne bai yi ba kawai, amma maganar Dr. Mansur daidai take da katsewar raguwar numfashin da ya rage masa. Idanuwan Dr. Mansur a warwaje don azabar shakar da yake ji ta kai intaha, wasu hawaye ne masu zafi suka biyo kuncinsa, amma duk da hakan bai ji haushin abin da Daddy ya yi masa ba. Har lokacin yana tausayin Daddy a ruhinsa, domin yana cikin wani mugun duhu wanda ya mamaye rayuwarsa. Fatansa dai Allah ya fito da shi daga cikin duhu zuwa haske. Ƙoƙarin kwatar kansa yake yi a hannun Daddy, amma ya kasa saboda tsatsauran riƙon da ya yi masa. Sai da ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya sannan ya iya fusge hannun Daddy daga wuyansa. A lokacin kuma tuni jikin Daddy babu ƙwari saboda tashin hankalin da ya masa rubdugu, amma duk da hakan bakinsa bai yi shiru ba, zafafan maganganu kawai yake antayawa Dr. Mansur. Dr. Mansur bai damu da jinin da ke zuba a bakinsa ba, ya sa hannu ɗaya da ƙarfi ya riƙe hannayen Daddy duka biyun ya matse su, sannan ya tura Daddy kan kujera ya zaunar da shi. Da hannu ɗaya ya yi amfani ya janyo wayar. Yana danna kira ya ce a turo masa security guda biyu ko uku. Yana sauke wayar, Daddy ya zuba masa wata uwar harara da faɗin, duk wanda zaka kira ka kirawo, idan ka ga ban ɗauki mataki a kanka ba, wallahi sai dai idan numfashi na ne ya ƙare a yau. Na rantse da Ubangiji na ba zan yadda ka sheganta mini 'ya'ya ba, ka ɓata min sunan mata ba. Ka san yadda nake son Halima kuwa? Ka san yawan soyayyarta a zuciyata kuwa? Ka san yadda soyayyar 'ya'yanta ta cika ruhina kuwa? Ka rasa da me zaka saka min sai ka bi ni da sharri. Me na yi maka a rayuwa da zaka bi ni ka kuntata rayuwata, ka wargaza farin cikin iyalina, Dr. Mansur? Shi dai Dr. Mansur shiru yayi har sai lokacin da security din suka shigo office din. Umarni ya ba su akan su riƙe Daddy, da hanzari suka taho suka cakume shi. Dr. Mansur ya dakatar da su da faɗin, a hankali za ku riƙe shi, kar ku saka masa ƙarfi. Suka amsa da yassa. A lokacin da ya saki hannayen Daddy, su kuma suka riƙe shi. Banɗakin da ke ofis ɗin ya shige da hanzari, ya wanke bakinsa da ya ɓaci da jini da kuma gaban rigarsa, zuciyarsa cike da wani irin ruɗani da yake son kassar gaban jikinsa. Lokacin da ya fito sai ya tarar da idanuwan Daddy a rintse, hawaye yana sharara kamar an buɗe famfo. Jikinsa yayi lakwas kamar an tsoma kaza a cikin ruwan zafi. Security ɗin suna riƙe da shi har lokacin. Hankalinsa a tashe ganin jini a bakin Dr. Mansur da rigarsa lokacin da suka shigo. Yana fitowa ya ba su umarnin su saki Daddy kawai, duk suka dube shi suna zaro idanuwa alamun tsoro. Dan su a zaton su ko Daddy haukacewa yayi. Dr. Mansur yayi murmushi ya ce, babu komai, ku sake shi ku je kawai, babu abin da zai faru insha Allah. A hankali suka sake shi suka nufi ƙofa suka fice. Zukatansa cike da tsoro, Dr. Mansur ya janyo wata kujerar ya zauna a gaban Daddy, shi ma idanuwansa suka cicciko da hawaye saboda tausayin Daddyn. Ganin yadda jikinsa yake rawa, ga hawaye yana zuba sosai, ya san cewa abubuwan da suka cika zuciyar Daddy na tashin hankali a wannan gabar ba su da misali. Sai Dr. Mansur ya yi addu'o'i a cikin zuciyarsa sosai na samun nasara kafin ya fara magana cikin sanyin murya da tausasa harshe cike da natsuwa ya ce, Yallaɓai, ina so ka fahimce ni. Ka fahimci cewa ban isa na ƙirƙiro wata magana don son zuciyata ko na ƙuntatawa wani ba. A cikin dukkan abin da ka ji na faɗa, wallahi babu ƙarya sai gaskiya. Babu wanda ya bani kwangilar bakanta maka kamar yadda kake zargi, ba da nufin cutar da kowa a rayuwata, balle kai da kai min alkhairi a rayuwata. Yallaɓai, ka yarda da ni, ka amince da ni. Ban faɗa maka wannan magana ba sai da na tabbatar da kammaluwar bincike na.
Kai ma ina baka shawara kar ka yanke min hukunci ba tare da bincike ba. Ka je ka yi bincike, idan har ka same ni da ƙarya domin cin zarafi, na amince ka ɗauki kowanne irin mataki a kaina, ko da kuwa matakin zai kasance na ƙarewar numfashi na ne. Amma tabbas na yi rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yasir, Aslam da kuma Mukarram dukkaninsu ba kai ne mahaifinsu ba. Amma shi Amir ba da tabbaci a kansa yanzu haka. Dr. Mansur yana gama faɗin hakan ya miƙe da hanzari ya fice daga ofis ɗin yana share hawayen da ya tsatsafo wa idanuwansa. Ya bar Daɗi cikin gararin rayuwa da cushewar tunani da ƙwaƙwalwa. Fiye da mintuna 20 Daɗi ya kwashe a wurin bai san inda kansa yake ba. Da ana mutuwa a farko shi kam zai ce tabbas tashin hankali ya kashe shi kuma ya farko da shi. Kamar wanda aka buga wa guduma ya firgigit ya miƙe tsaye a gigice. Sannan ya zabura ya nufi ƙofar ofis ɗin ya buɗe ya fice kamar zai kifa a ƙasa domin idanuwansa disis yake gani. Bai tsaya ɗaukar motarsa ba, kawai ya yanki titi yana tafiya tamkar mahaukaci. Da taimakon Allah ya hau titi ɗoɗar ba tare da ya karkace ba, kamar wanda aka saka shi a hanya tiryan tiryan sai ga shi a gidansa. Mutane da yawa duk inda ya yi kallonsa ake yi da mamakin yanayin da yake ciki, domin Daɗi dai tauraro ne shahararre kuma sananne. Da wani irin mahaukacin bugu yake dukan ƙofar gate ɗin gidansa tamkar zai balla shi, baya cikin hayyacinsa ko kaɗan. Da gudu baba ya taso yana mamakin wanda yake wannan mahaukacin bugun, har sandarsa da ke ajiye ya rarumo domin ransa ya ɓaci da bugun da ake yi. A fusace ya buɗe ƙofar yana shirin magana kawai ya ci karo da fuskar Daɗi cikin wani yanayi na tsananin tashin hankali. Daɗi bai dubi baba ba ya bangaje shi ya faɗa cikin harabar gidan. Burinsa kawai yayi tozali da Ummi a idanuwansa. Da wata irin ƙarfin murya ya fara kwala wa Ummi kira tamkar zai tarwatsa gidan. Su ɗin da suke zaune a falo zaman jiransa gaba ɗaya suka miƙe a firgice. Muryar Daɗi ta karaɗe ilahirin gidan da mugun ƙarfi, haka yake ta kwala kiran sunan Ummi. Da hanzari dukkaninsu suka fito daga cikin gidan zuwa harabar gidan cikin firgici da mamakin muryar Daɗi da suka je yana kwala kiran Ummi babu kakkautawa. Suna fitowa suka yi cirko-cirko suna kallonsa yana nufo su cikin tsananin tashin hankali kamar wani tubararren mahaukaci. Haka ya riƙa takowa yana wuce kowa har ya zo gaban Shamsuddin wanda ya kwana da mararin ganinsa, amma bai tsaya ya yi masa cikakken kallo ba saboda tashin hankali. Bai tsaya gaban kowa ba sai gaban Ummi, wadda ita ma cikin yanayin tashin hankali take saboda yanayin mijinta ya sauya. Yana zuwa gabanta bai yi wata wata ba, ya sa hannu ya fisgo ta ya yi cille da ita tamkar kayan wanki. Kafin kuma kowa ya yi kanta, tuni ya riga kowa nufarta, ya sa kafarsa ya take wuyanta yana murjewa da tsananin ƙarfi tamkar zai aika ta lahira. Wani irin ihu yaran suka saki suka yi kansa a guje suna ƙoƙarin janye shi, ganin yadda ummus take birgima idanuwanta na sama-sama tamkar ranta zai fita. Yasir yana niyyar kai hannu jikin Daɗi domin janye shi. Daɗin ya daka masa wata lafiyayyar tsawa wacce ta saka dukkanin rantsa idanuwansu suna ja da baya-baya cike da matsanancin tsoro. Amir duk da yake yaro ƙarami a cikinsu bai nuna tsoro ba. Illa nufar Daɗi da ya yi guje ya riƙe kafafuwansa da ke kan wuyan Ummi cikin matsanancin kuka da karkarwar murya yake faɗin, "Don Allah Daɗi kar ka kashe mana ummunmu. Don Allah Daɗi ka daina taka mana ita haka. Mai ummunmu ta yi maka ne Daɗi?" Hayatuddin ne ya lallaba ta baya yana ƙoƙarin cafkar Daɗi don su a zaton su ko haukacewa ya yi, tunda alamu sun nuna idan ba wanda hankali ya yi ƙaura daga jikinsa ba babu mai aikata wannan ɗanyen aikin. Da ƙarfi Daɗi ya juya kamar an sanar da shi yunƙurin Hayatuddin ɗin, ya daka masa wata irin rikitaccen tsawa yana faɗin, "Kar ka sake ka ƙara so gare ni Hayatuddin, na rantse da Allah yau sai Halima ta gaya mini yadda aka yi ta ci amanar ruhina. Wallahi a yau sai Halima ta gaya min wane ne mahaifin Yasir, wane ne mahaifin Aslam, kuma wane ne mahaifin Mukarram, domin a yau an tabbatar min ba ni ne mahaifinsu ba." Dukkaninsu mutuwar tsaye suka yi saboda maganar Daɗi ta yi matuƙar razana su ba kaɗan ba. Kowa baki ya buɗe sun san dare a tsaye. Gwakwaran motsi ma duka sun kasa, babu wanda ya iya magana sai Shamsuddin, shine yayi ƙarfin halin takowa gaban Daɗi, ya tsira masa idanu da ƙyar ya buɗe baki ya furta maganar da ke bakinsa. "Anya kuwa kana cikin hankalinka ko dai ka samu taɓuwar hankali ne?" Da matuƙar hargowa idanuwansa tamkar su faɗo ƙasa ya ce, "Eh, ba ni da hankali, na haukace, kuma zan dawwama cikin haukan muddin Halima bata faɗa min wane ne uban 'ya'yanta ba, domin 'ya'yan da take ikirarin nawa ne a yau an tabbatar mini ba ni da alaƙar jini da su." Wani irin ƙarfi ne ya zo wa Yasir jin bahaguwar maganar Daɗi yake yi, zuciyarsa ta yi baƙiƙirin. Da wani irin gudu ya taho ya hankaɗe kafafuwan Daɗi daga wuyan Ummi, jikinsa na karkarwa, sannan ya cakumi wuyan Daɗi ya riƙe yana zazzaro idanuwa cikin tashin hankali da rashin tunani. Ƙirjinsa na wata irin bugawa da tsalle.
Don tsabar baƙin ciki da ɓacin rai, Aslam, Mukarram da Amir suka yi kan Ummi da gudu suna ƙoƙarin tayar da ita suna kuka, tamkar ransu zai fita suma. Ummi kam shure-shure take yi tana wata irin shaƙuwa. Idanuwanta na farfari tamkar ranta zai fita. Aslam ya rungume ta yana gunjin kuka da ambatar sunanta yana cewa, "Don Allah Ummi ki tashi, za ku saka mu cikin wani hali. Menene yake shirin tarwatsa rayuwarmu ne haka? Wayyo Allah na, mun shiga uku." Su kama abokan Daɗi hannuwa suka ɗora a ka da maɗaukakin mamaki lokacin da suka ga Yasar ya shaƙi kwalar Daɗi ya matse shi da tsananin ƙarfi, saboda kowa ya san Yasar mai yawan biyayya ne da haƙuri. Cikin bala'i da masifa Yasar ya fara magana, "Idan har mahaifiyarmu ta mutu dalilin ka, wallahi ba za mu yarda ba. Kar ka dubi cewar kai mahaifinmu ne, wallahi sai mun yi shari'a da kai mun ɗauki fansa. Kawai ba za mu yarda da ɓata mana suna da kai ka sheganta mu ba. Wallahi ko ina za a je kai ne mahaifinmu, domin ba mu san kowa a matsayin mahaifi ba sai kai." Daɗi ya yi wani irin murmushi na takaici yana kallon hannuwan Yasar da suka shaƙe wuyansa, idanuwansa jajir ya kalli Yasar da shi ma gaba ɗaya ya fita daga hankalinsa da hayyacinsa ya ce, "Kar ka kuma kira na da Daɗi Yasar, zai fi kyau ka kira ni da sunana na asali wato Anwar, domin a yanzu ba ni da wata alaƙa da kai, abin da ka aikata yanzu kaɗai ya isa nuna wa duniya cewa kai ba jinina ba ne. Kuma kai ba tsatsona ba ne, sannan kai ɗin ba ɗan halak ba ne, domin duk wani ɗan halak mai mutunci ba zai yi wa mahaifinsa abin da ka yi min a yanzu ba Yasar." Wasu irin hawaye ne masu ƙuna suka ɓalle wa Yasar suna shatata, zuciyarsa kamar ta babbake don baƙin cikin kalaman da Daɗi ya furta. A hankali ya zare hannayensa daga jikin Daɗi ya juyar da kansa gefe. Ya ɗaga hannayensa da ke karkarwa ya nuna wa Daɗi Ummi wadda ke cikin mawuyacin hali. Da ƙyar maganar da yake son furtawa ta samu fitowa. "Ko da za ka ɗauki raina a yanzu ba zan daina kiranka da Daɗi ba, domin duniya ta tabbatar kai ne mahaifinmu. Hakan kuma ba zai sa muna kallo ka dinga wulaƙanta mahaifiyarmu mu ƙyale ka ba, saboda masu iya magana na cewa uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Daɗi, duba halin da ka saka mahaifiyarmu a ciki, wallahi muddin wani abu ya faru da ita ba za mu taɓa yafe maka rayuwa ba." Kowa a wajen mamakin yadda Yasir ya rufe idanu yana wa Daɗi fitsara yake yi. Wata irin tsawa mai haɗe da gunjin kuka suka ji. Gaba ɗayansu suka waiwaya da sauri suna kallon wajen. Asiya ce a tsaye cikin matuƙar tashin hankali da zubar hawaye. Da ɗan yatsanta take nuna Yasir cikin zazzaro ido take masa magana da cewa, "Kar ka kuskura ka sake furta wata magana mara daɗi akan Daɗi Yasir, domin kai ɗin a cikin duhu mai tsanani kake kai da ‘'yan uwanka. Babu kuma wanda ya cancanta ya fito da ku cikin haske illa mahaifiyarku, bayan ita kuma sai ni. Sai dai ni na yi alkawarin binne dukkan wani kulli da aka kulla mai cike da sarƙaƙiya. A yau ne kuma zan bar gidan nan bari na har abada, duk da na rayu a cikinsa tsawon shekaru masu yawa, domin kar bakina ya yi azarbaɓin furta wannan sirri mai girma, don na yi rantsuwa da mahaliccina ko zan mutu ba zan fallasa wannan sirri da bakina ba." Dukkaninsu Asiya suke kallo da tsananin mamakin jin maganarta. Ummi kam da ƙyar ta iya ɗago hannuwanta ta nuna Asiya, da ƙyar Allah ya buɗi bakinta ya nufe ta na magana cikin tsananin wahala ta ce, "Tabbas na yarda Asiya ke mai amana ce, amma ina mai baki umarni idan har raina ya bar gangar jikina a yau, to ina so ki bayyana sirrin da ke ɓoye, domin ina ji na da ƙyar idan zan sake tashi na yi ingantacciyar rayuwa kamar kowa. Bayan babu raina, ki faɗa wa Anwar cewa ban ci amanar ruhinsa ba, sai dai." Bata kai ga ƙarasa maganar ba ta fara wata irin shakuwa tana mimmiƙewa, kafin ka ce mai numfashinta ya ɗauke ɗib, ta faɗa jikin Aslam warwas. Da hanzari gaba ɗayansu suka yi kanta suna ihu da kururuwar neman ɗauki. Banda Daɗi wanda shi ma ya mutuwar tsaye a wajen ko motsi ya kasa yi. Asiya ce ta shige cikin gida da gudu tana matsanancin kuka ko gabanta ba ta iya gani, a yayin da abokan Daɗi suka bi ta da kallo, kowannensu cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. Dukkan abin da ake yi, baba mai gadi na gefe tsaye cikin nasa tashin hankalin da mamaki akan abin da ke faruwa. Wani irin bala'i ne ya shigo cikin ahalin nan wanda kullum cikin farin ciki suke? Tausayin yaran ne ya matuƙar kama shi ganin yadda suka fita hayyacinsu suna ta kuka suna girgiza mahaifiyarsu. Amir kam kwanciya yayi a jikinta yana nasa kukan yana haɗiyar zuciya da roƙon ta tashi kar ta mutu. Mukarram ya ɗago kansa yana kuka ya dubi Daɗi ya ce, "Daɗi, kai ne ka yi wa Aslam faɗa akan gangancin da ya yi wajen neman halaka mu, amma kuma yau ka yi abin da ya fi na Aslam muni da ganganci domin ka kashe mana mahaifiyarmu Daɗi." Sai ya kuma rushewa da matsanancin kuka yana haɗiyar zuciya. Yana ji kamar shi ma ya mace. "Mahaifiyarku bata mutu ba, su ma ta yi.
Cewar baba da ya matso ya ɗan leƙa ta ya fuskanci hakan. Ku bani ruwa ku gani. Baba ya kuma yin magana da hanzari cikin damuwa. Da gudu Adam ya shige cikin gida ya zundumo robar ruwan falo da ke zube a falon, yana zuwa ya miƙa wa baba. Shi kuma baban ya tsiyaya yana yayyafa wa Ummi, sannan ya umarci Yasir ya shafa mata ruwan a fuskar ta zuwa ƙirjinta. Yasir ya karɓa yayi abin da baba ya saka shi. Cikin hawaye da tausayin mahaifiyarsu, duk duniya yana ganin babu wanda ya kai shi tsanar Daɗi saboda sheganta su da yayi da wulaƙanta musu mahaifiya da yayi. Duk da dai zuciyarsa ta fara karantar da shi tabbas akwai lauje cikin naɗi. Duba da maganar da Asiya ta yi, Ummi ce ta sauke ajiyar zuciya. Tana buɗe idanuwanta a hankali, hawaye yana ratso ta. Ta yi yunƙurin miƙewa a daidai lokacin da Asiya ta fito da jakar kayanta domin barin gidan. Ummi ta kalle ta tana girgiza mata kai cikin sarewa da rayuwa, da ƙyar ta fara magana. Kar ku bari Asiya ta bar gidan nan a yanzu, domin ita ɗin fitila ce mai haske, kuma ina fata ta kasance hasken da zai ci gaba da haskake gidan nan bayan babu ni a cikinsa. Ta yi shiru kaɗan tana wani irin haki da nishi, sannan ta ci gaba da cewa, kar ku ga laifin Anwar akan abin da ya yi, hakika Anwar ya fi ni gaskiya, kuma daman a rayuwa gaskiyar mutum ba ta taɓa ƙarewa sai dai ƙaryarsa ta ƙare. Ba ƙarya ya yi ba, tabbas ni da waɗanda bai taɓa zato ba mun ci amanar ruhinsa da sunan taimako. Da sauri abokanan Daɗi suka zazzaro idanuwansa suna kallonta, musamman Shamsuddin da cikin ruɗewa da gigita ya ce, bai kasance cin amanar ruhi ba Halima, kin sani, ni ma na sani, kamar yadda kika sha faɗa min a baya, da ni da ke taimakon Anwar muka yi kawai wajen samuwar Yasar, banda hakan akwai wani abun ne? Ummi ta yi wani irin murmushi na takaici tana duban Shamsuddin ta ce, kai ma ɗin a cikin duhu kake Shamsuddin, babu abin da ka sani sai samuwar Yasar ta sirrinka da sunan taimako, ko ka san sirrin samuwar Aslam, Mukarram da kuma Amir? Wiki-wiki yayi da idanu, zufa na yanko masa, cikin tsananin fargaba da ruɗewa ya ce, Anwar ne ya samar da su bayan lallabewar sirrin farko mana, kamar kin taɓa faɗa min hakan shekaru masu yawa da suka shuɗe. Hawaye yana tsananin malala a fuskar ta girgiza kai ta ce, ba ni ce na sanar da kai hakan ba Shamsuddin, azzalumar zuciya ta ce ta sanar da kai kamar yadda ta sanar da Hayatuddin, Muktar da Adam a mabambantan lokuta. Gaba ɗaya gurin aka soma kallon kallo cikin matsanancin firgici da tsinkewar tunani da zuciya. Adam, Muktar, Dini A da kuma Dini B suka fara kallon junansu cikin mamakin jin maganar Ummi. Suna duban Anwar da yaran da ake tababa a kansu. Cikin wani irin rangaji, Daɗi ya tako gaban Ummi, ya durƙusa a gabanta yana kallonta. Bai san a yanayin da yake ba. Shi dai ya san tuni ya rasa hankali da tunaninsa tun a asibiti gaban Dr. Mansur. Ya san maganar da yake yi ma Allah ne ya nufe shi da yinta. Amma ba dan ya san menene yake fitowa daga bakin nasa ba. Tana dubansa yana dubanta ya ce, Halima. Yana direwa ta amsa da faɗin, na'am mijina Anwar, me kake son sani game da ni? Idanuwansa a jujjuye ya ce, abubuwa da yawa nake son sani Halima. Mafi girma a ciki shine matuƙar tikewar da zuciyata ta yi wajen son sanin wane ne mahaifin Yasar, Aslam da kuma Mukarram. Bata amsa tambayar shi ba, illa ta tambayar da ta jefa masa, to shi kuma Amir fa, ba ka son sanin wanda ya haife shi? Ya riƙa kallonta yana jin kansa kamar zai fashe saboda azabar tashin hankali. Murya da sashe ke faɗin, ina da tabbacin Amir jinina ne, domin ko a cikinsu ya fi kama da ni Halima. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade